ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Talata ce da ta daidai da 21 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1434, daidai da 30 ga watan Julai shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 96 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani Mu'ujizar Mu'ujizoji. Idan jama'a ba a manta ba, muna tafsirin Suratul Baqara. Har yanzu muna kan aya ta 187, a inda wannan aya kullum muke karanta ta, muna sake fassara ta, muna bibiyar ɗaya bayan ɗaya na ɓangarorinta, muna jin menene malamai suka faɗi. A yau ɗin ma dai haka za mu maimaita wannan aya domin mu ƙarasa tattauna sauran hukunce-hukunce da suka rage. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: uhilla lakum lailatas siyami, a dare rakin azumi an halatta muku arrafathu ila nisa'ikum, saduwa da matayenku. Wannan halaccin ya zo ne kamar yadda muka yi bayani bayan an haramta, amma a yanzu Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya halatta muku ku sadu da matayenku da cikin darerakin azumi. Hunna libasun lakum, matanku suturu ne gare ku, wa antum libasun lahunna, kuma kuma suturu ne ga matayenku. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, sai dai kuma Allah ya san cewa kuna ha'inta kanku, kune wa kanku kwange, abin da Allah ya hana kuna yi, Allah ya sani. Fataba alaikum, amma tunda kun tuba Allah ya karɓi tubanku. Wa afa ankum, kuma Allah ya yafe muku. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu ku ci gaba da saduwa da matayen naku a cikin darerakin azumi. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku sakamakon jima'i na samun ɗa da jin daɗi da kuma biyan buƙata. Wa kulu washrabu, ku ci gaba da cin abinci kuna shan abin sha a cikin darerakin azumi, wanda wannan ma dokar ta zo ne bayan da an hana. Da farkon al'amari, kamar yadda muka yi bayani, idan lokacin shan ruwa ya yi, bacci ya ɗauke ka, to ko ka farka da daddare ba za ka sha ruwa ba, kuma ba za ka yi sahur ba. Amma a yanzu sai Allah ya ce babu laifi ku ci abinci, ku sha abin sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai kun ga hasken alfijir ya fito daga cikin duhun dare. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan in kuka ɗauki wannan azumi bayan alfijir ya fito, sai kuma ku cika azumin naku har zuwa dare, wato lokacin da rana ta faɗi. Wala tubashiruhunna, sai dai kuma kar ku sadu da matayenku Wa antum aakifuna fil masajidi, a halin kuna ibada ta itikafi a cikin masallaci. Tilka hududullah, waɗannan dokokin da kuka ji dokokin Allah ne. Fala taqrabuha, kar ku sake ku kusance su. Kazalika, kamar yadda kuka ji haka, yubayyinu Allahu ayatihi linnasi, haka dama Allah yake bayyana wa mutane ayoyin shi, la'allahum yattaquna, dan su zama masu tsoron Allah. Wannan aya an fassara ta, an sake fassara ta, sai dai kamar yadda na ce muna bi ne muna karya ta ɗaya bayan ɗaya sannu a hankali, muna jin hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukuncen da suka rage waɗanda za mu tattauna akwai hukuncin buɗe baki. Al'imam al-Qurtubi yake cewa arrabi'a wal ishiruna, darasi na 24 daga cikin darussan da muke ɗauka a ƙarƙashin wannan aya, wa yustahabbu lis-sa'imi idza aftara an yuftira ala rutabatin. An so idan ka zo shan ruwa ka samu wani abu wanda yake ɗanye ne ba dafaffe ba ka sha ruwa da shi, kamar dabino, kamar karas, mangwaro, gwaiba, kankana, gwanda da makamantansu, abubuwan da suke ɗanyu ne daga cikin 'ya'yan itatuwa. Au tamaratin, in ba haka ba ko kuma dabinai, wato asali dabino aka fi so, amma in dabino bai samu ba to samu wani abu daga cikin waɗannan ɗanyun abubuwa. Au hasawatin min alma, ko kuma ka sha ruwa. Lima rawahu Abu Dawuda, saboda hadisin da al'imamu Abu Dawuda ya ruwaito, haka al'imamu Ahmad ma ya ruwaito wannan hadisi. An Anasin qala, Anas Allah ya ƙara mishi yarda ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah ya kasance yuftiru ala rutabatin qabla an yusalliya. Idan ya tashi yin buɗe baki yana samun ɗanyu daga 'ya'yan itatuwa sai ya sha ruwa da su tun kafin ya yi sallar magariba. Fa in lam takun rutabat, idan annabi bai samu irin waɗannan ɗanyu ba, fa'ala tamaratin, to sa'an nan sai kuma ya nemi dabinai. Yanzu wannan hadisin yana nuna mana gabatar da sauran 'ya'yan itatuwa ma kenan akan ainihin dabino. Haka yake a cikin wannan hadisi kuma daidai ne haka din. Fa in lam takun tamarat, idan ya zan bai samu dabinai ba, hasa hasawatin mimma, sai ya ainihin samu ruwa sai ya sha. Wa akhrajahu ad-Daraqutni, Imam ad-Daraqutni ma ya fitar da wannan hadisi, wa qala fihi isnadun sahihun, kuma ya ce wannan hadisi hanyar da aka samo shi mai nagarta ce, ingantacciya ce. Wa an Ibn Umar qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Wa an Ibn Umar qala, sahabi Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda shi da mahaifin shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya qulu idza aftara. Idan annabi ya sha ruwa ga irin addu'a da zikirin da yake yi: zahaba dhama'u wabtallat al'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Kishi ya tafi, jijiyoyi sun miƙe, lada kuma in Allah ya so ya tabbata. Wannan hadisi al'imamu Abu Dauda ya fitar da shi, kuma hadisi ne kyakkyawan hadisi. Sai dai akwai wata addu'a wadda ita ce ta shahara a wurin mutane, abin mamaki, amma bata tabbata ba. Wannan addu'a ita ce Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Malamai sun tabbatar da cewa wannan bata tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da haka kowanne musulmi ya ƙoƙarin haddace zahaba zama'u wabtallatil uruq wa sabata al-ajru insha Allah. Ma'ana kishirwa ta ƙare, jijiyoyi sun miƙe, lada kuma ya tabbata in Allah ya so. Har wa yau daga cikin jawabai da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi a wurin shan ruwa, idan ya sha ruwa a gidan wasu mutane, bayan ya yi waccan addu'a sai kuma aji ya ce aftara inda kuma sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum mala'ika. Masu azumi sun sha ruwa a wurinku, sannan bayin Allah nagari sun ci abincinku, mala'iku kuma sun yi maku addu'a. Wannan na daga cikin jawabai da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi idan ya sha ruwa a gidan wasu. Al'imamu Ahmad shi ya fitar da wannan hadisi daga sahabi Anas. Har wa yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana falala Da daraja ga duk wanda ya shayar da mai azumi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ujurihim min ghairi an yanqusa min ujurihim shay'a. Wanda duk ya ciyar da mai azumi, to yana da irin ladan waɗannan masu azumi ko su nawa ne. Za a ba shi wannan lada ba tare da an rage daga cikin ladaddakinsu ko ɗaya ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Dan uwa, ka san cewa dabino da kake saye na ₦50, za ka iya cin ƙwaya ɗaya ka rarraba wa sauran masu azumi ƙwaya ɗaya ɗaya, kuma Allah zai rubuta ka a matsayin ka ciyar da mai azumi? Ina waɗanda Allah ya rufa wa asiri? Ku sai abinci ku raba wa jama'a. Wannan tarbiyyar in ta zaunu a hannunku, sai ya zama ko bayan azumi ya wuce, sai ku ci gaba da taimakawa bayan Allah. Sai ka ga hadisin manzon Allah yana aiki a kanka. Annabi ya ce kullum gari ya waye, Allah yana saukar da wasu mala'iku guda biyu daga sama. Ɗaya addu'a yake, yana cewa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya ciyar, Allah a mayan mai da alheri. Ɗaya kuma cewa yake, Allahumma a'ti munfiqan talafa. Ya Allah, duk wanda mumsikan talafa. Ya Allah, duk wanda ya riƙe ya yi rowa, Allah a ɗora mai asara. Jama'an musulmi, ka manta da yadda kake ganin hasken rigunan mutane, wani rufin asiri ne kawai Allah Maɗaukakin Sarki wa al'umma. Amma mutane suna cikin wani irin hali, musamman a cikin wannan Ramadan din. Yana daga cikin ƙididdiga da masu bincike suka yi, haƙiƙa na daga cikin lokaci mafi wahala da musulmi suke fuskanta a Najeriya shine wannan lokacin. Da kuma abin mamaki, mafi yawancin waɗanda ke shigo da abinci da kuma ƙasashen da ake kawo hatsi da kuma mafi yawancin waɗanda suka mallaki kamfanonin abinci kamar taliya da Indomi da sukari, duk musulmi ne. Amma abin takaici, idan azumi ya yi, sai ka ga an ƙara wa abubuwan kuɗi. Mafi yawancin waɗanda suke zuwa suke shigo da suturu da ake sawa da sallah, tun daga shadda, gambari, leshi, musulmi ne. Amma abin mamaki, idan lokacin sallah ta yi, sai ka ga an ƙara wa abin kuɗi. Musulmi, ku ji tsoron Allah. Addinin Musulunci ba laifi ba ne, azumi ba zunubi ba ne, biyayyar Allah ba saɓon Allah ba ce. Bai kamata a ce daidai lokacin da musulmi suka samu kansu a halin bauta Allah, kai kuma a lokacin za ka yi amfani da wannan dama ka ce za ka azurta kanka ba. Wannan mummunan kuskure ne. Kana daga cikin waɗanda ka taimaka wajen ƙuntata wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin Muslim, Annabi ya ce, Allahumma man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim fashquq Allahumma alaihi. Ya Allah, wanda duk ya riƙe wani al'amari na al'ummata ya ƙuntata musu, Allah ka ƙuntata mishi. Ku je ku binciki masu waɗannan kamfanonin, ku ga cewa suna cikin kwanciyar hankali. Ka tafi nan ƙasar Masar, ka tafi nan ƙasar Sudan, ka je ka ga bayin Allah waɗanda idan lokacin azumi ya kusa, sai ka ga hattalla suke kaiwa na farantai da cokula, ba abinci ba ma, abin da za a ci abinci ma sai su ce discount, 50% discount, ma'ana an rage kuɗin rabi. Idan faranti ne na cin abinci ana sai da shi ₦100, to yanzu zai koma ₦50, sai su ce Ramadan bonanza. Har yau ban ga inda aka ce Ramadan bonanza ba a Zaria, ban ga Ramadan bonanza ba a Kano, ban ga Ramadan bonanza ba a Lagos. Waɗannan garuruka duk na musulmi ne jama'a. Me yasa ba za a yi bonanza ba? Duk wanda ya san Zariyan nan ya san shagon Harmony, gashi nan yana kallon First Bank da ke PZ. Tun muna samari, in lokacin Kirsimeti ta har tari muke yi, saboda za mu je mu samu Christmas bonanza. Yanzu musulmi, did you accept the fact that the Christian community are more humanitarian than you? Yanzu musulmi, kun yarda cewa Kiristoci sun fi ku tausayi, sun fi ku imani da Annabi Isa, annabin da ya zo ya ce a ji tausayi, a yi soyayya, a yi ƙauna? Ko annabin ku bai ce a ji tausayi ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama addu'a ya yi, ya ce, ya Allah, wanda di ya siyo da sauƙi Ya siyar da sauƙi, Allah ka albarkace shi. Rahimallahu ra'an samhan idha ishtara, samhan idha ba. Kowa yana son ya saro kaya da sauƙi, amma ba kowa ne yake so ya siyar da sauƙi ba. Sai Annabi ya kawo maka misalin yadda kake so ka siyo da sauƙi ko ka siyar kuma da sauƙi. Sai Manzon Allah ya ce, Allah ya ji kanka. Tun muna samari a Kantin Kwari a Kano, akwai dattijo yana nan goro yake siyarwa. Za ka je ka samu ƙarfe 6 na asuba 'yan mata sun fara layi a ƙofar shagon shi, saboda duk yadda ake sarar da goro shi sai ya rage, sai ya ce muna son addu'ar Manzon Allah ta bi mu. Kullum sai ya faɗi cewa yau nawa ne farashin goro ya kama, yau ₦7 ne kwando, sai ce to a biya ₦7 ba sile 2, sai ce sile 2 nan Allah ya sa albarkan Manzon Allah ta bi mu. Ka je ka ga yayi albarka, 'ya'yan shi sun yi albarka, zurriyar shi sun yi albarka, Allah ya riƙe mishi kasuwancin shi da hannun dama. Akan nawa? Akan ragin sile 2 da yake, ko ₦2 ko kobo 2, amma yana nufin ne ya yi wa Manzan Allah biyayya. Mu ne muke da annabin rahma da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yaushe azumi ya zama laifi da za a ce in watan azumi ya zo kuma sai a ƙara mana kuɗi don a azabtar da mu? Yaushe sallah ta zama zunubi yadda idan lokacin sallah ya sai a ƙara wa atamfofi da shaddoji? Ina lokacin layya ya zama saɓon Allah? Ragunan nan da ake yankawa kaf ba waɗanda ba musulmi ne suke renansu ba, daga ƙasashen musulmi ake siyo su. Amma ragon da ake siye 25,000, da zaran babbar sallah ta doso sai ka ji ya koma 30,000 ko 40,000 ko 50,000. Haba musulmi, ku ji tsoron Allah, ku kyautata wa 'yan uwanku musulmi. Ku sani dukiyar ba inda za ka je da ita. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ka tara zai ƙare, na wurin Allah kuma yana nan. Ka dubi abin da suka ce: wa fi qabdi kaffi tifli inda wiladatin dalilun ala hirsin ladhi huwa jami'u. In aka haifi yaro sai kaga ya zo duniyan nan hannun shi a dudunkule, wai ya zo tara dukiya ne. Sai suka ce wa fi bastihi inda mamati alamatun ala fanzuruni qad kharajtu bila shay. Idan ya zo rasuwa sai kaga ya zubar da hannayen haka, wai yana ce muku ne, jama'a ku dubi na fita duniyar ba komai. Ina abubuwan da ya tara? Manzon Allah ya kira sirikashi, yayar matar shi Asma'u, ya ce mata la tu'i fayu'illahu alaiki. Ya ke Asma'u, kake tsuke bakin jakarki sai Allah ya tsuke hanyar albarka gare ki. La tuhsi, idan za ki yi kyauta kakki ƙirga, fayuhsillahu alaiki, Allah ma sai rinka ƙirga miki. Waɗannan dukkaninsu nassoshi ne fa da Allah da manzon shi suka kwadaitar da mu game da ciyarwa. Don haka jama'a, a sai abinci ɗanye a rinka dafawa ana baiwa mutane suna shan ruwa. A rinka raba ɗanyen abinci ga magidanta, ya ɗiba shi ma ya shiga da shi cikin gidan shi, matar shi ta ƙara kallon shi da daraja. A je a kafa rumfuna a filaye jama'a, in watan azumi ya yi, a ɗauki mata su je su ta dafa abinci, a ce duk mutumin da ya zo yana so ya karɓa ya ci, in ya zo da kwano a bashi ya ɗiba ya kai gidan shi. Wallahi ba za ku yi asara ba, wallahi ba za ku yi tsiya ba, saboda arziki za ku yi. Manzon Allah ya ce mala'ika ne ke sauka yana cewa duk wanda ya ciyar Allah ka mayar mai. Idan baka taba zuwa aikin hajji ko umara ba, Allah ya kai ka, amma ka je ka kalli tashar talbijin in ana shan ruwa a masallacin Ka'aba ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka je ka samu mutanen kirki ne, kar ka ɗauka alhazai ne masu kuɗi, kar ka ɗauka gwamnati ce, talakawa ne suke tara kuɗi, naira 50 50, naira 30 30, su ta tarawa. Idan shekara ta zo sai mutum sai ya je sai ya kai wa wasu mutane 'yan agaji, su kuma sai su je su ɗauki samari, sai a zo ana ainihin dafa abinci. Kowane saurayi a je a aje shi a wurin cin abinci a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga a ce mishi in ka iya rabar da wannan abincin yau, to za a baka ainihin naira 30.
In ka iya kaza, za a biya ka naira dubu kaza. In kai kaza za sai ka ga yaro ya taho yana neman ku, ku alhazai ku zo, ku masu aikin umara ku zo, ya ce ka zo ka ci abinci a wurin shi. Idan ka ci, sai ka ji yana lallashin ka, dan Allah gobe ka zo nan, har ya karɓi lambar wayanka. Da la'asar ta yi sai ya fara kiranka, abokina ban ganka ba fa, ina kake ne? Galibin mutanen mun sun tafi aikin umara sai suna ɗaukan cewa gwamnatin Saudiya ce. Wallahi gwamnatin Saudiya tana nata alheran, amma ina son kusan talakawa ne, 'yan tasi da 'yan acaɓa da masu sai da goro da yalan bello a bakin hanya, su suke wannan abu. Kenan mu ma za mu iya. Gidan marayu da kuka ga ana ginawa a ce Saudiya ce ta zo ta yi, ba gwamnatin Saudiya ba ce. Talakawa ne irina da irinka suke haɗa 1,000, 5,000, a je a sai fili a gina, a yi kaza, a yi kaza. Ina alhazanmu? Ina masu kuɗinmu? Har yau ba mu ga irin waɗannan cibiyoyi na dafa abinci ba da lokacin sahur. A ce ƙarfe 3 na asuba a zo a ɗora abinci. Mutane suna nan zankame. Wallahi ba za ka gane cewa ana cikin halin ƙaƙanikai ba sai inda za a gwada. Yau da za a ce a makarantar nan tamu mu dafa tiya 10 lokacin shan ruwa ko na shinkafa, ko tiya 10, ka je ka tambayi mata mutum 100 nawa zai ciyar. Wallahi kafin ƙarfe 8 za ka zo ka samu an cinye. Mutane suna cikin halin ƙaƙanikayi. Masu kuɗi, ku tausaya musu, ku taimaka. Waɗanda Allah ya danka al'amari a hannunku, ku ji tausayin mutane. 'Yan kasuwa, ku sa rahama, ku nemi albarka ta tabbata a cikin dukiyarku. Nan kana jin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ne, wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi ladan wannan mai azumi, in ɗaya ne, in biyu ne, in tari ne, ba za a rage daga cikin ladan su ko ɗaya ba. Sarki ya tabbata ga Allah. Ka sai leda fiyo wata, ka sa yara su bi anguwa suna ta rarraba wa jama'a lokacin shan ruwa yi, ga dabino ƙwaya uku, ga leda fiyo wata mai sanyi guda ɗaya. Idan ka gama, in dare ya yi, idan ka kusa shi direct ne malam kawai. Eh, tsaya, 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 kusa shi direct kawai. Yana nuna akwai matsala tattare da generator ne, shi yake sending signal mana, sannan can ya tripping. Yayi? Ai haƙuri jama'a, NEPA 2 ce ta failing. Jama'ar musulmi, kun ji wannan. Da za ka raba pure water, wani abin sha'awa da zai baku mamaki ko, mutanen ƙasar Sudan sun fi mu talauci, amma mafi yawancin ruwa da ake sha a filin Arafa sadaka mutanen Sudan ne suke zuwa da shi. Za su shekara suna tara kuɗi, sai su naɗo mutane, sai su zo sai su wakilce su. Sai ka ga tsohuwa abin da za ta iya tarawa a shekara ɗaya shine naira 500 saboda talauci. Amma duk da haka za a je a sayi katon katon daga kamfanonin ruwa, a je a samu motoci masu firij a cikinsu, sai a je sai a sanya ruwan nan. Ranar Arafa kowa ya san filin Arafa yakan ɗauki zafi, sai kaga suna bi suna raba mutane. Sai ga wani dan haɗama ya ɗauki katan guda sai su baka. Ba na gwamnati ba ne, kai ka saba in ka ga na gwamnati ka ga na banza. Talaka ne dan uwanka amma yana son aljanna ne. Talaka ne dan uwanka yana son aljanna. Da za ka je kamfanin fiyo wata suna sayowa naira 60, naira 70, sai ka je sai ka samu wata mata tana da fridge, sai ka ainihin bata ita kuma a zuba maka leda 100 na fiyo wata ya yi sanyi, sai ka ɗauki yara sai su je suna rabawa. Duka duka wannan abun bai wuce ka kashe naira 10,000 ba. In dare sai ka ɗaga hannu ka ce, ya Allah, wannan ruwa da na shayar yau, Allah ka kai ladan zuwa ga kabarin iyayena. Allah ni ma ka bani 'ya'yan da za su yi mini biyayya. Allah ka kankare mini zunubaina. Allah ka gyara min al'amarina. Yanzu fa an shiga goma ta ƙarshe ɗin nan. Nan ne aka ce annabi yana jajircewa, yana nisanta iyalan shi, yana zagewa da ibada. As-sayyida Aisha ta ba da labari, ta ce idan wannan goma ta ƙarshe ta shiga, manzon Allah da rana ya wuni alheri, Da daddare kuma ya kwana karatun Alkur'ani, yana sallah, yana roƙon Allah. Wannan manzon Allah kenan, balle ni da kai. So da haka 'yan uwa musulmi, a samu canji dangane da ɗabi'unmu na ciyarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wa fi Sahihi Muslimin, malam ya ce hadisi ya zo a cikin ainihin Sahihi Muslim, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Annabi ya ce: lissa'imi farhatan yafrahuhuma, idza aftara fariha bi fitrihi, wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Manzon Allah ya ce duk mai azumi in ya zo shan ruwa yana haɗuwa da farin ciki da fara'a nau'i biyu. Farin ciki na farko shine in ya sha ruwa sai ji wata murna ta zo mishi, sannan kuma yana jiran wani babban farin ciki lokacin da zai haɗu da ubangijin shi, saboda ubangijin shi zai tarbe shi da hannu biyu. Alkhamisatu wal 20, al-Imam al-Qurtubi ya ce darasi na 25 a ƙarƙashin wannan aya zai bayani dangane da azumin sitta Shawwal. Wa yustahabbu lahu an yasuma min Shawwal sittata ayyamin. An so ga dukkan musulmi ya azumci kwanaki 6 na cikin watan Shawwal, wato watan ƙaramar sallah. Lima rawahu Muslimin wa Tirmidhi wa Abu Dawuda wa Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Ayyub al-Ansari qala. Hadisi ne ya zo cikin Sahih Muslim da littafin Tirmidhi da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Majah daga sahabi Abu Ayyub al-Ansari qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce: man sama Ramadana, wanda ya azumci Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan ya biyo kwana 6 na watan Shawwal, kana lahu ka siyamid dahr, zai samu lada kamar ya yi azumin shekara. Don in ka duba za ka ga ya azumci kwana 30, sannan ga kuma kwanaki 6. Kowace kwana ɗaya ana rubuta mishi azumi 10 ne, kowace 10 kuma ana ninka ta so 10. Kaga kenan in ka duba za ka ga ya azumci kwanaki 360 kenan. Ladan azumin kwana 360 adadin kwanakin shekara, amma fa kwana 36 ya yi. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Ta yiwu ka ce to watan da ya kai 29 fa, ai ya zama 35 kenan. Gaskiya ne, amma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce shahra idin la yanqusan, watannin idi ba sa nuqsani. Wato ko da 29 ɗin aka yi, to ladan 30 Allah yake rubutawa. Karanta littafin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari. Malam yake cewa hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ingantacce ne kuma kyakkyawa, min hadisi Sa'ad ibn Sa'id al-Ansari al-Madini, wanda ainihin sahabi Sa'ad dan Sa'id al-Ansari ya ruwaito. Wa huwa mimman lam yukharrij lahu al-Bukhari shay'an, wa qad jaa bi isnadin jayyidin mufassara min hadisi Abi Asma ar-Rahabi an Thawban mawla an-nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu. Ga wani hadisi wanda ya ƙara fassara wannan. Annabi ya ce ja'alallahu alhasanata bi ashirin, dukkan aikin alheri guda ɗaya idan kai sai Allah ya ninka maka ladan 10. Fa shahru Ramadan, manzon Allah ya ce kaga azumin Ramadan bi ashrati ashhur wa sittatu ayyam ba'da al-fitr tamamus sana. Dukkan azumi ɗaya na Ramadan idan kai sai ainihin sa maka ladan 10, kaga zai zama 300 kenan. Sannan kwanaki 6 kuma da za ka yi bayan sallah, shi kuma shine zai cike maka adadin kwanakin shekara. Wannan hadisi sahihin hadisi ne, Al'imamun Nasa'i ya fitar da shi a cikin littafin As-Sunan Kubra da Al'imamu Ahmad a cikin littafin shi Al-Musnad. Amma duk da haka sai Qurtubi ya ce waqtulifa fi siyami hadhihi al-ayyam. Duk da haka kaji dai hadisai Garko, amma malamai sai da suka tattauna, wasu suka ce a'a, su suna ganin gaskiya kar a yi wannan azumi. Fakarihaha Malikun fi Muwatta'ihi. Imam Malik ya ce shi yana kyamar a rinka yin wannan azumi, khawfan an yulhiqa ahlul jahala bi Ramadana ma laysa minhu. Yace saboda tsoron kada jahilai su ce ƙarashin Ramadan ne ake yi bayan sallah.
An gane? Wa qad waqa'a ma khafahu hatta innahu kana fi ba'd bilad Khurasan yaqumuna li suhuriha ala adatihim fi Ramadan. Abinda Imam Malik din ya ji tsoro ya faru a wani yanki na ƙasar Iran, a ainihin birnin Khurasan, inda aka samu wasu waɗanda ba su san ilimi ba, sai suka ainihin ɗauki cewa ai cikon Ramadan ɗin ne, don haka in suka tashi sahur da buɗe bakinsu da duk hidimar da suke irin ta Ramadan irin ta suke yi. To amma mu kuma abin da muke cewa, a karantar da waɗanda ba su sani ba, tun da dai Annabi shi ma ya yi fama da waɗanda ba su sani ba a zamanin shi, kuma karantar da su yayi. Warawa Mutarrifun, hakanan al-Imamu Mutarrif ya ruwaito an Malikin annahu kana yasumuha fi khassati nafsihi. Amma almajirin Imam Malik kuma ya ce abin mamaki, Imam Malik duk da ya hana a yi fatawa da wannan azumin, amma shi kuma yana yi shi da kanshi. Wastahabba siyamaha Shafi'i, Imam Shafi'i shi ma ya ce mustahabbi ne a yi wannan azumi. Wa karihahu Abu Yusuf. Abu Yusuf, almajirin Abu Hanifa, shi ma ya yi irin ta Imam Malik, ya ce makaruhi ne. Mu dai abin da muke cewa, sunna ce mustahabbiya a yi, ko a yi a dunkule ko a yi a rarrabe. Kuma za ka iya yin wannan azumi insha Allahu ko da ana bin ka bashi, ko da ana bin ki bashin azumin Ramadan. Misali, ta yi haila, bata samu damar yin cikakken azumin watan Ramadan ba saboda al'ada haila. Yanzu watan Shawwal ya zo, to yana da ƙayyadadden lokaci, za ki iya yin waɗannan guda shida. In ya so daga baya ki bi kirama waɗancan da ake bin ki bashi a hankali. Abin da ya sa muka yi wannan fatawar, saboda shi azumin Ramadan ramuwar shi an baka damar ka yi jinkiri, ka yi sannan a hankali. Amma shi wannan Shawwal lokaci ne takaitacce, in ya wuce kuma sai baɗi. Don haka babu laifi ko da wanda ake bin shi bashin Ramadan zai iya yin ainihin azumin Shawwal insha Allah. Don wasu na cewa yaushe ana bin ka bashin farilla za ka je kana yin nafila? A wannan bashin akwai jinkiri. Ko kun fahimta jama'a? Mutum ne na bin ka bashi, sai kuma ka zo ka ce kana so za ka yi ɗinkin sallah, sai ya ce ba komai, bari ka sai na wannan sallar, na sallar bare da baka biya ba ka biya, babu laifi. As-sadisatu wal 20, darasi na 26 a ƙarƙashin wannan aya, hukunci dangane da ainihin itikafi. Menene itikafi? Idan ba ku manta ba, a cikin ayar mun ji Allah yana cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Kar ku sake ku sadu da mata a halin kuna ainihin wato itikafi a cikin masallatayya. Itikafi da Larabci abin da ake kira shine mulazama, wato mutum ya dukufa. Gashi nan Allah Maɗaukakin Sarki a bisa harshen Annabi Ibrahim yake cewa ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifuna. Waɗanne gumaka ne naga kun dukufa kuna ta bauta musu? To duk inda mutum ya dukufa ya nace yana wani abu, sai a ce yana itikafi a Larabci. Amma a cikin harshen shari'a, itikafi shine lazimtar wata biyayya ta Allah Maɗaukakin Sarki a wani wuri na musamman, ba a kowane wuri ba, a wani lokaci ƙayyadadde na musamman, da wasu nau'ukan ibadoji na musamman, da wasu sharuɗa da ƙa'idoji na musamman, waɗanda duk za mu zo mu fassara su insha Allahu ta'ala. To Imam al-Qurtubi sai ya ce bayyana jalla wa ta'ala, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana cewa annal jima'a yufsidu li'itikafa, jima'i yana ɓata itikafi. Wa ajma ahlul ilmi ala anna man jama'a imra'atahu wa huwa mu'takifun amidan lidhalika fi farjiha annahu mufsidun li'itikafihi. Malaman Musulunci sun haɗu akan cewa duk wanda yake itikafi kuma ya sadu da matar shi da gangan, ba da mantuwa ba, ya sadu da ita ta cikin farjinta, ba wai ye wasa da ita ba, to shi kenan itikafin shi ya ɓaci. Waktalafu, inda suka yi saɓani, fi ma alaihi idza fa'ala zalika, idan ya aikata haka akwai wata fansa a kan shi. Faqala al-Hasan al-Basri wa Zuhri, malamai biyu, al-Imam al-Hasan al-Basri da Zuhri, suka ce alaihi ma ala al-muwaqi'i ahlahu fi Ramadan. Mutumin da ya sadu da matar shi da rana tsaka da Ramadan, ai zai yi ramuwa ko kuma zai yi kafara. Waɗannan malaman suka ce duk mutumin da ya sadu da matar shi da daddare yana itikafi, to zai ainihin rama guda ɗaya kuma zai yi kafara. Wannan ita ce fatawarsu.
Sai dai gaskiya saboda Allah ba daidai ba ne a yi kiyasin wannan ainihin ɓata itikafi da kuma saduwa da mace da ainihin rana da watan azumi, domin wancan akwai nassi da ya wajabta ramuwa da kafara, wannan ko babu wani nassi, sai dai a ce itikafin shi ya ɓaci. Me zai yi? Sai ta taya shi ɗauko tabarma da mayafi su dawo gida. Kamar mutum ne yana aikin hajji jama'a, yana cikin ihrami sai ya sadu da matar shi, yana cikin aikin hajji bai warware harama ba sai ya sadu da matar shi, aikin hajji ya ɓaci. Me zai yi don gyarawa? Babu wata gyarawa, ba wata sadaka. Kawai sai su shiga kasuwa su fara haɗa tsaraba, su jira sauran alhazai an gama a taho. Kuma duk wanda ya ce musu Alhaji ya san cewa ƙarya ne, ba alhazai ba ne, don ba su hau ba. Ina fata an gane, in ma sun hau Arafat sun faɗo. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan ita ce gaskiyar magana, babu wata fansa a kansu, sai dai gaskiya ba daidai ba ne, mummunan laifi ne a irin wannan hali. Fa'amal mubashara, dangane da mutum yana itikafi ya rungumi matar shi min ghairi jima'in, ba tare da jima'i ba, fa in qasada bi hatta talazzuz fa hiya makruha. In yayi da nufin jin daɗi ne, to wannan ainihin makaruhi ne. Wa in lam yaqsud, in kuwa ba da nufin jin daɗi ba ne, lam yukrah, to ba makaruhi ba ne. Lianna Aisha radiyallahu anha kanat turajjilu ra'sa rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa mu'takifun. Saboda manzon Allah yana itikafi a masallaci, kun san cewa cikin gidan shi yana haɗe da masallacin, sai yana ainihin miƙo kanshi da gemun shi, Aisha tana taje mishi. Wa kanat la mahalata tamassu badana rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama biyadiha. Kai dai ka san ba zai yi ta taje mishi kai ba sai ta taba jikin shi. Fadalla bidhalika ala anna al mubashara, sai wannan ya nuna cewa taba mace in kana itikafi matarka bi ghairi sha'awa, in dai ba da sha'awa ba ne, ghairu mahzura, ba haramun ba ne. Hadha qawlu Ata'in wa Shafi'i wa Ibn al-Munzir. Daga cikin malaman fiqhu malam Ata da Imam Shafi'i da Malam Abubakar Ibn al-Munzir su suka ainihin yi wannan fatawa. Qala Abu Umar, amma al-Imam Ibn Abdul Barr shi ko cewa yi wa ajma'u ala anna al-mu'takifa la yubashiru. Sai dai kuma malaman musulunci sun haɗu akan cewa bai kamata fa mutum yana itikafi kuma yana runguman mace ba, wala yuqabbilu, ko kuma yana sumbantar ta. واختلفوا fi ma alaihi in fa'ala. Sai dai to in ya ƙi ji ya rungume ta ko ya yi kissing ɗinta ya sumbance ta, faƙala Malikun wa Shafi'i, Imam Malik da Shafi'i suka ce in fa'ala shay'an min zalika fasada itikafuhu. Su Imam Malik kam sun riƙe wuta, suka ce yana runguman matar shi ko ya sumbace ta, itikafi ya ɓaci. Qala al-Muzani, Muzani almajirin Shafi'i ya ce, wa qala fi mawdi'in akhar min masail al-i'tikaf: la yufsidu al-i'tikaf min al-wata'i illa ma yujibu al-hadda. Yace jima'i ma baya ɓata itikafi sai jima'in da yake wajabta haddi, shine sai jima'in da kan azzakari ya ɓata. واختاره المزني قياسا على أصله في الحج والصوم. A takaicen takaitawa jama'a, dukkan mutumin da yake itikafi kai ya rungumi matar shi, kai ya sumbanci matar shi. Idan kuma ya aikata haka da nufin jin daɗi, to bai kyauta ba. Amma in ya aikata haka ba da nufin jin daɗi ba, babu wani laifi. Inda matsala take a nan, idan ya rungume ta jin daɗi ya kai jin daɗi har ya zubar da maniyi ko maziyi, ko itikafi ya ɓaci? Gaskiyar lamari itikafi bai ɓaci ba, sai dai ya aikata laifi, sai ya fita ya je wankan janaba, ya dawo ya tuba game da ainihin laifin da ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Idan ba ku manta ba, mun fara tattaunawa dangane da cewa menene itikafi. Qurtubi da kanshi ya ce, walamma kana al-mu'takifu mulaziman lil amali bi ta'ati llahi muddata itikafihi, yayin da ya zama mai itikafi lallai ne ya lazimci bautar Allah matsawar zaman shi. A nan ne za mu tsaya mu yi nasiha dangane da 'yan uwa waɗanda suke itikafi duk da ike tun farko sun kauce hanya. Gaskiyar lamari ba daidai ba ne kana itikafi ka tafi da wayarka, balle ka tafi da laptop computer kana browsing, balle ka tafi da rediyo kana jin BBC da Murya America. Ko tafsiri za ka ji bai halatta maka ba. Lallai ne ka duƙufa kawai sallah, karatun Alkur'ani, zikirori, addu'o'i da makamantansu.
Abin da ya zama babu makawa, kamar yadda za mu zo mu tattauna, shine shiga ban ɗaki, wanka, cin abinci da makamantansu, su ne kawai za a iya yadda ka yi, sai bacci, sai kuma ka ɗan samu lokaci da za ka zauna ka huta ka shakata, domin ka tsare kanka ne don ibada. Yaushe za ka yi wa kanka tawili cewa kana jin tafsiri? Yaushe za ka yi wa kanka tawili da cewa ka kama BBC kana ji, ko kuma kana browsing internet, ko kuma kana ainihin wato itikafi, kana amsa wayoyi, kana ta kasuwanci a ciki? Mutum kaga ya fito a guje ya ce, "Eh, don Allah a kai buhu 5, eh, akai, da Allah ayi haƙuri, eh, buhu 5 za a kai, buhu 5, eh, ina itikafi ne, ayi haƙuri." A itikafi ya ɓaci, kar kai wayo kawai, gwamma ka je ka sai da buhu 5 ɗin kama da kasara. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka sai malam ya ce lazimahu hadha li'itika hadha lismu, dole ne wannan suna na itikafi ya lazimce shi, shine ka dukufa wajen ibada. Wa huwa fi urfi shar, don haka a shari'ar Musulunci mulazamati ta'atin makhsusa, dole ne ka samu wata biyayya ta musamman ka nace mata, fi waqtin makhsus, a wani lokaci na musamman, ala shartin makhsus, a bisa wani sharaɗi na musamman, fi mawdi'in makhsus, a wani wuri na musamman. Waɗannan matsalolin da malam ya faɗi zai zo ya bi ɗaya bayan ɗaya ya warware mana su insha Allahu ta'ala. Jama'ar Musulmi, haka fa ya kamata a bi a fassara mana Alkur'ani gaskiya. Ba wani salo ne ni Albani na ɗauko ba. Duk inda ya kamata a fassara Alkur'ani, abin da ya kamata kenan waɗannan littattafan aje a ɗibo su, a zo a karanta musulmi menene malamai suka faɗi a ƙarƙashin tafsirin. Wannan shine zai hana ka damar kai ka shigo da ra'ayinka. Amma ka riƙe tafsiri ko ka riƙe matanin Ƙur'ani ko ka zo ka ne da ka, in aka ja maka aya ka fassara, sauran sai ka faɗa mana ra'ayinka. A ina muka kwana, ina za mu tashi, ba mu sani ba. Saboda haka wajibi ne ayoyin Alkur'ani a rinka bin su ɗaya bayan ɗaya. Waɗanda suka shafi tauhidi a tattauna tauhidi, waɗanda suka shafi shirka a tattauna, waɗanda suka shafi sunna a tattauna, waɗanda suka yi magana bidiyoyi a tattauna, waɗanda suka yi magana dokoki kuma a tsaya a tattauna, mu'amala aure, kasuwanci a tsaya a fayyace. Haka za mu zo kan wata aya wadda za ta yi magana dangane da idda, jama'a. Haka za mu tsaya sai mun fayyace idda fes insha Allah. Haka takaba sai mun fayyace ta fes. Haka istibra'i ga matar da ta yi zina ko karuwa ko wata bazawara wadda ta so ta aure, duk haka za a zo a tattauna waɗannan. Haka insha Allah in aka je babin kasuwanci, za a bi a fayyace al'amuran kasuwanci ɗaya bayan ɗaya. Magana dangane da riba, haka za a zo a tattauna ɗaya bayan ɗaya. In aka zo magana jihadi, haka za a bi a fayyace ɗaya bayan ɗaya. Haka za a zo matsaloli na annoba da ke faruwa a ƙasashe. Duk wannan sura ta Suratul Baqara ta yi magana a kansu. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mauti faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Har annobar amai da gudawa, zazzaɓi, ciwon kai, duk gaba ɗaya za a zo a tattauna a ƙarƙashin wannan tafsiri na Alƙur'ani. Saboda haka mu manufarmu ba shine a yi marmaza a sauke don a juyo ba. A'a, a rayuwa in ka samu ka iya fassara wa musulmi Ƙur'ani so ɗaya, to ka yi ƙoƙari. Amma a ce duk shekara sai mun sauke, a to suka ce fa zuƙu falan nazidakum illa azaba. Wannan karatun zuƙu ne, ina fata an gane. Malam ya ce wa ajma al ulama'u ala annahu laysa biwajibin. Malamai sun haɗu akan cewa itikafi ba wajibi ba ne, abu ne na mustahabbi. Wa huwa qurbatun min al qurab, abubuwa ne da ake yi domin neman samun kusanci ga Allah. Kana da wasu bukatu ga Allah, kana neman Allah yarda da kai, kana neman Allah albarkace ka, ya albarkaci zuriyarka, sai ka ware yini ɗaya ko dare ɗaya ko yini ɗaya da dare ɗaya ko kwanaki 10 ko makamantan haka, sai ka je ka yi itikafi. Wa nafilatun minan nawafil, kuma nafila ce. Amila biha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa ashabuhu wa azwajuhu. Manzan Allah ya yi, sahabbai sun yi, matan manzan Allah sun yi. Wa yalzamuhu in alzama nafsahu, wa yalzamuhu in alzamahu nafsahu. Kaji an ce ba dole ba ne ko? Amma in kuma ka ɗaukar wa kanka za ka yi fa, to kuma ya zama dole. Ko kun fahimta jama'a? Wa yukrahu ad-dukhulu fihi liman yukhafu alaihi al-ajzu an al-wafa'i bi huquqihi. Sai dai kuma duk wanda ya san in ya fara ba zai iya bibiyar ka'idojin ba, malamai suka ce tun farko kai ya fara, domin makaruhi ne ka zo ka fara Daga baya kuma ka gudu. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Jama'a, kun ji, waɗannan su ne tattaunawa dangane da abubuwan da suka shafi itikafi. Wasu shekaru na taɓa zuwa masallacin Sultan Bello, na ga inda ake itikafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Abubuwa na kyama sun bayyana a daidai lokacin da zaka ga maza da mata sun fito suna hira da daddare, a halin kuma ana itikafi. Wata samartakan ma a nan za a ƙullata. A lokacin za a rinka exchanging wayoyi. A lokacin wani zai koma gefe guda yana ainihin yin free night call da wata. Jama'a, ku ji tsoron Allah. In za ku yi ibada, kawai ku yi ibada. In ba za ka yi ba, ba lallai ba ne dama. Sai ka koma ka yi bacci, iyakacinta kenan. الثامنة والعشرون, darasi na 28, قوله تعالى في المساجد. Da Allah ya ce a masallatai in kuna itikafi kar ku sadu da mata, a ina ya dace a yi itikafi? Malam ya ce أجمع العلماء, malamai sun haɗu, على أن الاعتكاف لا يكون إلا في المسجد, akan cewa ba a yin itikafi sai a masallaci. Ba a itikafi a ɗaki, ba a yin itikafi a wani wuri komai darajar shi, sai dai a masallaci. Liqaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce fil masajidi, a cikin masallatai in kuna itikafi kar ku sadu da mata. واختلفوا في المراد بالمساجد, sai dai kuma malamai suka tattauna waɗanne irin masallatan. Fa ذهب قوم إلى أن الآية خرجت على نوع من المساجد. Wasu malamai suka ce ita fa wannan aya da ta zo ta ce fil masajidi, al masajidi ɗin nan, alifun da lamun ɗin nan na ma'arifa, wato definite article da ya shiga cikin masjid, masajid ya zama al masajid, the mosque, masallatayyan waɗanne? Wasu malamai suka ce ayan nan fa ta zo ne don ta bayyana waɗansu nau'in masallatai. Sai suka ce wa huwa ma banahu nabiyyun. Don haka suka ce babu masallacin da ake itikafi sai masallacin da annabi ne ya gina shi tun farko, kal masjidil haram, kamar Ka'aba, Ibrahim da Ismail annabawa suka gina, wa masjidin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma masallacin Annabi da ke Madina wanda annabi ya gina abin shi, wa masjid Iliya, da kuma masallacin Kudus. Ruwa hadha an Hudhaifata bin al-Yaman wa Sa'id bin al-Musayyib. Malaman da aka samu sun faɗi wannan fatawa daga cikin sahabbai da tabi'ai akwai Malam Huzaifa da kuma ainihin Malam Sa'idu dan Musayyib. A ƙarƙashin wannan fatawar tasu sai suka ce fala ya juzu li'itikafu indahum fi ghairiha. Duk wani masallaci da ka je kai itikafi bai yi ba, sai in ka je cikin waɗannan masallatai guda uku shine za ka yi itikafi sannan Allah ya karɓa. Hadisi ya tabbata akan haka wanda al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba da al'imamu Ismaili da Baihaqi suka ruwaito da isnadi sahihi, da al'imamu Tahawi a cikin littafin Mushkilul Athar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce la itikafa illa fil masajidi thalatha, babu itikafi sai cikin masallatan nan guda uku. Annabi ya lissafa masallacin Ka'aba da masallacin shi da masallacin Kudus. Wannan hadisi ya tabbata. Tunda hadisi ya tabbata akan haka, sai waɗannan malamai sai suka kafe akan cewa iyakacin inda kaɗai ya cancanta a yi itikafi kenan. Wa qala akharuna, waɗansu malamai ku cewa suka yi la itikafa illa fi masjidin tujma'u fihi juma'a. Suka ce ba itikafi sai masallacin da ake yin juma'a. Sai suka ce li'annal isharata fil aya, domin ayan nan da ta nuni take cewa fil masajidi, a cikin almasajidi ɗin nan, indahum ila zalikal jinsi min almasajidi. Su kuma sai suka ce ayar tana nuni ne ga irin masallatan da ake sallar juma'a. Ruya hadha an Ali ibn Abi Talib. Aliyu dan Abi Talib na daga cikin malaman farko da suka yi wannan fatawa, wa Ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud, wa huwa qawlu Urwa. Cikin tabi'ai an samu ainihin Urwatu dan Zubair, wal Hakam da ainihin al-Imamu Hakam, wa Hammad da al-Imamu Hammad, da kuma ainihin wa Zuhri, wa Abi Ja'farin da al-Imamu Abi Ja'far Muhammadu dan Ali, wato Ja'far Sadiq.
Wa huwa ahadu qawlai Malik. Imamu Malik ɗaya daga cikin maganganun shi kenan. Wannan magana ita ce ba a itikafi sai a masallacin Juma'a. Suka ce saboda kada sallar Juma'a ta tirsasa ka, in kana yi a wani masallaci da ba a yin Juma'a, ka tashi ka bar wannan wuri kuma ka tafi sallar Juma'a wani wuri, itikafin ka ya lalace. Sai suka ce don haka tun farko kar ka fara sai a masallacin Juma'a. Jama'a, kun ji waɗannan malaman da suka yi wannan maganar. Akwai fatawa daga As-Sayyida Aisha, wadda ita ma Aisha ta ƙarfafi wannan fatawar cewa ba a itikafi sai a masallacin Juma'a. Wa qala akharuna, wasu ka cewa suka yi al-itikafu fi kulli masjidin ja'izun, ya halatta a yi itikafi a kowane masallaci. Yurwa hadha al, wannan magana an ruwaito ta an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'idu dan Jubair, almajirin Ibnu Abbas, wa Abi Qilaba, da al-Imamu Abi Qilaba cikin tabi'ai, wa ghairihim, da waɗansu malaman. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Abi Hanifata wa ashabihima. Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da almajiransu duk fatawarsu kenan cewa kowanne masallaci za a iya yin itikafi. Wa hujjatuhum, mecece hujjarsu? Suka ce hamlul ayati ala umumiha fi kulli masjidin. Suka ce a ɗauki ayar a bisa yadda ta zo. Kai in ka san ƙa'idar Larabci, ka kalli ayar, za ka ga Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fi almasajidi. Almasajidi, sai suka ce wannan alifun da lamun na istighraqu jami'i jinsil masajidi ne. Ya zo ne don ya nuna duk inda masallaci yake gaba ɗaya to za a iya yi. Imam al-Bukhari ma ya ɗauki wannan fatawar. Da ya kawo sai ya ce wal itikafu fil masajidi kulliha. Ya ce kowane irin masallaci kenan, ko a tsakar gidanka ka shata wani wuri ka gina masallaci, kenan za ka iya yin ainihin itikafi a ciki. Abin da suka duba a cikin ayar kenan. Ko kun fahimta, jama'a? Wa huwa ahadu qawlai Malikin. Kun ji ɗaya daga cikin maganganu biyu na Imam Malik. Imam Malik yana da maganganu biyu. Wata magana ya ce a yi a masallacin Juma'a, wata kuma ya ce ko a wani masallaci za a iya yi. Wa bihi yaqulu Ibn Hanbal, shi ma al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa bihi yaqulu Ibn Ulayya, Malam Isma'ilu dan Ibrahim dan Ulayya, shi ma fatawa shi kenan. Wa Dawudu ibn Ali, da al-Imamu Dawudu dan Ali, shugaban mazhabin Zahiriyya. Wa Tabari, da al-Imamu Tabari, babban malamin tafsirin duniya. Ibn al-Munzir, da al-Imamu Abubakar ibn al-Munzir. Waɗannan malaman suka ce kowane masallaci ana iya yin itikafi. Idan kun fahimci wannan maganar da kyau, jama'a, to iyakacin maganganun da malamai suka yi kenan. Maganganu uku. Wasu sun ce sai masallacin da Annabi ya gina, wasu sun ce sai masallacin da ake sallar Juma'a, wasu kuma sun ce a kowane irin masallaci za a iya yi. Idan muka dawo muka dubi kowace magana ɗaya, muka yi waiwaye dangane da dalilanta, za mu ga magana farko dai mun ji hadisin da masu ita suka dogara da shi, kuma hadisin nan sahihi ne. Magana ta biyu, mun ji masu ita me suka dogara da ita. Sun dogara da fatawa da Aisha ne cewa ba a itikafi sai a masallacin Juma'a. Magana ta uku, masu ita su kuma sun dubi zahirin ayar ne, sai suka ce tun da dai ayar da ta zo ta ce fil masajidi, a cikin masallatayya, to ta haɗe kowane irin masallaci kenan. To in muka dawo muka fara kallon waɗannan dalilai ɗaya bayan ɗaya, waɗanda ke cewa sai a masallacin Annabi za a yi itikafi, abin da suka duba dangane da wannan hadisi shine hadisin ya zo ya fassara ayar, don haka abin da ya zama wajibi kawai a tafi zuwa ga wannan hadisin. To sai waɗancan ɓangarori biyu sai suka yi ca a kansu, sai suka ce ba za a yi haka ba, wannan hadisin naku ya inganta amma an soke shi. Na daga cikin malaman da suka faɗi wannan maganar al'imamu Tahawi a cikin littafin shi Mushkilul Athar, ya ce hadisin ya inganta, sai dai kuma an soke hadisin, don haka ba za a yi aiki da shi ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, hadisi ya inganta, ba a soke shi ba, sai dai hadisin ba ya zo ba ne don ya ce babu itikafi sam.
Yana cewa ne la'tikafa kamilan, babu cikakken itikafi sai a cikin waɗannan masallatan. Kenan za ka iya zuwa ka itikafi ko ina ya yiwu, amma waɗannan masallatan nan ne za ka je ka yi itikafi ka samu cikakken lada. Kun ji amsoshin da malamai suka dawo suka ba su. Za mu dawo mu sake waiwayar maganar insha Allahu ta'ala. Su kuma waɗannan na biyu sai suka ce, to ai tun daga fassarar da ta zo daga matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama cewar ba a yin itikafi sai a masallacin Juma'a, to wannan ainihin fassarar ta ishe su. Sai suka ƙara da cewa domin ita ayar ta zo ne ma don ta fayyace cewa masallatan Juma'a ne kaɗai za a yi itikafi. Su kuma masu magana ta gaba, su ba su dubi wani hadisi ba, abin da suka duba kawai ayar suka duba. Da suka dubi ayar kawai sai suka ce tunda dai aya ta ce a masallatayya, to duk wani hadisi, duk wata fatawa, duk wani saɓani a kau da shi gefe guda, kawai a je kowane masallaci a yi itikafi. Gaskiya saboda Allah, maganar farko ita ce maganar da take daidai, kuma maganar da ta zama wajibi a dawo a yi nazarinta domin a ɗauke ta. Bai halatta a yi itikafi a kowane masallaci ba sai masallacin Ka'aba da na Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma masallacin Baitul Maqdis. Me yasa? Saboda wannan hadisin. Na farko dai hadisi ne sahihi, malamai sun haɗu kaf akan inganta hadisin, babu ƙura dangane da inganta shi. To ba za ka yi da'awar an shafa hadisi ba sai kana da tarihin wanda ya shafe shi. Imamu Tahawi da ya waccan magana a cikin littafin Mushkilul Athar, ko kaɗan bai kawo hujja gamsasshiya da ke tabbatar da an shafa hadisin ba. Don haka hadisi yana nan muhukami, wato za a yi aiki da shi, ba a shafe shi ba. Masu cewa la'tikafa kamilan, babu itikafi kamili cikakke, sun yi kuskure, domin idan la ta zo ta nafiyu, ta korewa, idan ta taso suna wanda yake na kira ne, to tana fa'idantar da umumi ne. Wato in ta ce babu, sai ya zama sunan da ya zo gabanta na kira ce, ko kuma hukuncin shi hukuncin na kira ne. To a ƙarƙashin wannan tana cewa gaba ɗayan wannan abun babu. Misali, la ilaha, babu abun bautawa. Inda an tsaya a nan, har Allah ana cewa ba za a bauta mai ba kenan. To amma da aka ce illallahu fa, sai Allah. Kana jin ya halatta gare ka ka ce la ilaha kamilan illallah, babu wanda za a bauta wa cikakkiyar ibada sai Allah? Wato kenan kana cewa za a iya bauta wa wani? A ƙarƙashin wannan maganar cewa la'atikafa kamilan ba za a ɗauke ta ba in dai iya wannan hadisin ne, sai inda an samu wani nassi na hadisi wanda ya rage mata faɗi. To sai wasu suka yi shirɓaguwa, sai suka ce au, yo ai wancan hadisi na Aisha zai iya rage mata faɗi, tun da cewa aka yi babu itikafi sai a masallacin Juma'a. Sai aka ce da su wane ne ya faɗi? Sai suka ce Aisha ce ta faɗi. Sai aka ce ai ba haka ake aikin ba. Annabi ya faɗi magana, matar shi ta rage faɗinta? Da dai cewa ta Annabi ne ya faɗi, to da a nan sai a ce to kenan yanzu wannan maganar ta Annabi ta rage faɗin waccan, ta ainihin wato tsukewar da can ta yi ta ƙara buɗa ta, cewa kenan ba sai lallai masallatai uku ba, za a iya yi a masallatan Juma'a ba. Amma Annabi ya yi magana ya ce sai a masallaci uku, matar shi ta ƙara da cewa a kowane masallacin Juma'a za a iya yi, malamai suka ce ba a karɓi wannan ba. Sai wasu suka yi ta ƙoƙarin ta'awili kuma cewa ai shi hadisin na Aisha, ko da ike maganar Aisha ce, amma hukuncin shi hukuncin mauƙufi ne. Sai aka ce babban malami Al'imamu Daraqutni ya ce a'a, ko ɗaya, wannan hadisi mauƙufi ne, magana Aisha ce ba magana Annabi ba ce, kuma ba ta ɗaukar hukuncin maganar Annabi, musamman ta yi karo da maganar da ta tabbata Annabi ya faɗi. Kun ji amsar da aka bayar ga waɗannan na biyu kenan. Su kuwa na farko, ƙa'idar Larabci kawai suka riƙe suka fassara Alƙur'ani da shi, wanda Ƙur'ani Balarabe ne, kuma ana iya ɗaukan harshen Larabci a fassara Alƙur'ani, amma da sharaɗi idan ba a samu wata aya Ko wani hadisi sun zo da fassara ta musamman ba. Idan yanzu da a ce Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce aqimus salata wa atuz zakata, da babu wata aya, babu wani hadisi da ya kwatanta ibadar sallah, da sai a ce abin da ake nufi da sallah a nan addu'a. To kenan ba za ka dubi Alƙur'ani ka fassara shi da tsurar Larabci ba, sai in ba a samu wata aya ko wani hadisi wanda suka zo mishi da fassara ta musamman ba. Don haka Imamul Bukhari da shi da malaman da suka ɗauki wannan ayar cewa hujja ce akan a yi itikafi a kowane masallaci, an fahimta jama'a? Hakika ba su dace ba, domin wannan alifun da lamun ɗin ba yana nuna alifun da lamun ne na istighraqu jami'il jinsil masajidi ba. Ba ya zo ne don ya bayyana dukkan wani gini da ake kira masallaci za a iya itikafi ba. A'a, na ahad ne, ahad az-zihni. Ma'ana ba za ka iya sanin waɗanne irin masallatai ba ne sai in ka yi bincike ka gano a cikin sunna. Kenan kar ku sadu da mata a hali kuna itikafi a cikin masallatan. In aka ce waɗanne masallatai, sai a ce masallacin Ka'aba da na Annabi sallallahu alaihi sallama da masallacin Ƙudus, su ne ake nufi. Kenan yanzu wannan irin gano masallatan kaɗai yana cikin ƙwaƙwalwar wanda ya san wannan hadisin ne. A ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah, ba mu ganin halaccin yin itikafi a wani masallaci a Najeriya ko a Pakistan ko a Saudiya ko a Makka ko a Madina ko a birnin Kudus sai waɗannan masallatan. Abin da muke cewa, hatta a garin Makka ba za ka tafi masallacin Bin Ladin ko masallacin anguwa Hafayir ko Nakasa ko wani masallaci na Misfala ka yi itikafi ba sai a masallacin Ka'aba. Hatta a Madina ba za ka je masallacin Quba ko Masjidul Qiblataini, Masjidu Bani Sulaimin ko wani masallaci ka je ka yi ainihin itikafi ba sai a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta a birnin Kudus ba za ka je wani masallaci da ke cikin garin nan na Ramallah ko Filistin sai wannan masallaci da Annabi Ishaq ya gina. Wannan ita ce fatawarmu, ita muka gamsu da ita. Kuma abin da muke cewa shine duk inda aka yi itikafi in ba waɗannan wurare ba, to bai inganta ba kuma bai yi ba. Ta iya yiwa wani ya ce, a yanzu to kun hana itikafi kenan? Sai mu ce ba mu muka hana ba, kuma Annabi ma ba hana waye ba, cewa aka yi ka tafi masallacin Ka'aba. In ka ce ba ni da hali, sai a ce ka haƙura. Aikin hajji da yake farilla, idan baka da hali kana tafiya waɗancan tuddai na Jos ka je ka rinka Safa da Marwa a wurin? An fahimta jama'a? So kar ka ɗaukar wa kanka da zafi cewa ya za a ce ba za a yi itikafi ba. A yo, dan me za a ce ba za a yi aikin hajji ba sai a Makka? Saboda nassi ne ya ce haka. Ma nan nassi ne ya ce. Inna ma fatawa wadda ba daidai ba ita ce ta fara zuwa gare ka, sai ka ginu a kanta, sai kake ganin duk wata fatawa da ta zo maka ba za ka iya ɗaukar ta ba. Dama Gazali ya faɗi cikin Ihya'u Ulumuddin, ya ce yana daga cikin illar a kimsa wa mutum abin da ba daidai ba, daga baya in daidai ɗin ya zo sai a yi ta jayayya da shi. Shi yasa mu muke da wani manhaji a cikin aƙida ta Ahlus Sunna, ita ce a tasfiya wa tarbiyya alal musaffa. A tsaya a tace addini tukuna, sannan sai a tarbiyyanci mutane akan addinin da yake tatacce. Kada a tarbiyyanci mutane akan komai, daga baya kuma a zo ana ƙoƙarin gyara a yi ta jayayya da mutane. Da haka jama'a, wannan ita ce fatawarmu. Ka je ka samu littafin ainihin Silsilatul Ahadith Sahiha a cikin mujalladi na 6, za ka ga gamsassun bayanai. Ka samu littafin Al-Insaf fi Ahkamil Itikaf na ainihin Ali Hassan Ali Abdulhamid Al-Athari, za ka samu gamsassun bayanai akan haka insha Allah, da kuma sabon bugu na littafin Ƙiyamu Ramadan. Waɗannan su ne abin da ainihin muka gamsu da su.
Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Malam ya ce at-tasi'atu wal 20, darasi na 29: wa aqallu li'tikafi inda Malikin wa Abi Hanifata yawmun wa laila. Imamu Malik da Abu Hanifa suka ce mafi ƙarancin itikafi sai ka wuni kuma sai ka kwana, sai ka yi awa 24. Shine in aka yi sallah asuba ka shiga itikafi, to ba za ka fito ban an yi magariba, sai kuma goban an yi wata sallah asuban. Imam Malik ya ce wannan shine mafi karanci. Amma hadisi ya zo daga Sayyidina Umar, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda, wanda yake tabbatar da cewa dare ɗaya ma ya isar ma itikafi. Ya zo ya ce wa Manzon Allah, ya Manzon Allah, na yi alkawarin zan yi itikafi tun a jahiliya a masallacin Ka'aba na dare ɗaya. Manzon Allah ya ce ka je ka cika alkawarinka. Sayyidina Umar ya je ya shiga bayan sallah magariba, bayan sallah asuba ya fito. Don haka babu laifi, kana da zaɓi, za ka iya na dare ɗaya, za ka iya na wini guda. Idan na dare ɗaya za ka yi, sai ka je sai ka yi sallan magariba a cikin masallacin Ka'aba ko masallacin Kudus ko masallacin ainihin Madina na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan shi kenan sai ka shiga waɗannan ibadoji har sai lokacin da ainihin aka kira sallah ta asuba cewa alfijir ya fito, to wannan itikafi ya ƙare. Idan na yini ɗaya ne, za ka iya shiga daga sallah alfijir zuwa kiran sallar magariba ka fita. Ya halatta gare ka, ka je ka dukufa da karatun Alkur'ani da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da addu'o'i da komawa ga Allah. Almufiyatu 30, darasi na 30. To sai dai kuma ga wata matsala. Ita matsala ita ce, shin itikafi sai da azumi a baki? Wasu malamai sun ce i, suka ce domin ai shi yasa ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama hukuncin azumi da itikafi. Shi yasa kuma ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya sako maganar itikafi a cikin ainihin harkar azumi. Kenan suna cewa ko da ba da watan azumi ba, to lallai ilalla in za ka itikafi sai ka yi azumi. To amma kai daga jin wancan hadisin na Umar za ka gane fatawarsu akwai abin gyara a ciki, saboda Annabi ya kyala Umar ya je ya yi itikafi da daddare. Ana azumin dare? Ba a yi. Daga nan za ka gane cewa ba sharaɗi ba ne. In ka yi itikafi da azumi, madalla. In ka yi shi babu azumi a bakinka, babu laifi. Wannan ita ce maganar da take daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Hadisan duk da suka zo suna wajabta tirsasa cewa dole itikafi sai da azumi, malamai sun tabbatar da rashin ingancinsu, waɗanda galibinsu Abu Dauda da Dara Kutuni ya ainihin fitar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sa'an nan sai malam yake cewa walaisa lil mu'takif an yakhruja min mu'takafihi illa lima la budda lahu minhu. Bai halatta kana itikafi kana fita daga masallaci ba sai abin da ya zama babu makawa. Lima rawal a'immatu an Aisha radiyallahu anha qalat, saboda limaman hadisi su Bukhari da Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah sun ruwaito hadisi daga As-Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama idza atakafa yudni ilayya ra'sahu fa urajjiluhu. Manzon Allah in yana itikafi sai ya miƙo min kanshi rinka taje mishi. Wa kana la yadkhulu albayta illa li hajati al-insan. Manzon Allah baya shiga cikin gida sai dai buƙatar da ke shigar da mutum cikin gida. Turidul gha'ita wal bawl, tana nufin in Annabi zai tsuguno na biyan buƙata ta ba haya ko fitsari. Wala khilafa fi hadha bayna al umma, al'umma musulmi kaf sun yadda da wannan magana, babu saɓani. Wala bainal a'imma, limamai ma duk sun yadda da wannan magana. Fa idza kharaja al mu'takifu li daruratin wa ma la budda lahu minhu wa raja'a fi fawrihi ba'da zawali darura. Malam ya ce idan har mai itikafi ya fita saboda wata larura ta dole, kamar tsugunan kashi, fitsari, nemo abinci, ko rashin lafiya ya taso da shi sai ya tafi neman magani, to in ya dawo cikin masallaci, bana alama madha min itikafihi wala shay'a alaihi, sai ya ci gaba da itikafin shi ba komai. Wa min ad-darura, na daga cikin larurar da za ta fitar da mai itikafi, almarad, rashin lafiya, albayyin, wadda take bayyananniyar rashin lafiya.
Wal haidu, da kuma ainihin haila. To haila ko in ta zo mace tana yanke itikafinta? Ba ta yanke itikafinta, sai dai ta fita ta je ta gyara jikinta, ta samu auduga ne ko tsumma ta share, ta gyara, ta shigo cikin masallaci ta ci gaba. Babu laifi insha Allah. Wannan matsalar na san cewa ta yi nauyi da yawa, amma ku yi haƙuri, za mu zo inda za a yi magana dangane da hukuncin mata masu haila insha Allah. A nan ne inda za mu zage kwanduwa mu tattauna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To sa'an nan malamai suka ci gaba da tattauna maganganu dai ɗaya bayan ɗaya, har suka kai ga ainihin cewa al-mu'takifu idza ata kabiratan fasada itikafuhu. Kana cikin itikafi sai ka aikata wani babban laifi, ƙarya, gulma, tsegumi, ƙazafi, zina, shan giya, sata a cikin masallacin nan, to itikafi ya ɓaci. Li'annal kabirata diddul ibada, domin ita babban zunubi tana rugurguza dukkan ibada ne. Kama annal hadatha diddu taharati was sala. Kamar a ce kana da tsarki ko kana sallah sai kai tusa ko kashi ko fitsari, ai kaga sallah ta ɓaci. To kana itikafi sai kai wasu abubuwa waɗanda ba su halatta ba, to shikenan ibadarka ta lalace. Wa tarku ma harrama Allah ta'ala alaihi a'la manazil al-i'tikafi fil ibada. Malam ya ce barin abubuwan da Allah ya haramta suna daga cikin mafi ɗaukakar darajoji na itikafi a wajen ibada. Qala Ibn Khuwaiz Mandad an Malikin. Al-Imam Ibn Khuwaiz Mandad, dattijo da na gaya muku, sai da ya kai shekara 63 sannan ya fara koyan addini, amma ya zo sai da ya waye gari ya zama babban malami. Idan kana karatun wannan littafi, duk sanda aka zo aka ce Ibn Khuwaiz Mandad ya ce, to jawabi ya ƙare. Idza qala al-hazanu fasaddiquhu fa innal ilma ma qala al-khizanu. Ma'ana manyan malamai ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya cire musu girman kai, sai Allah ya albarkace su. Ɗan shekara 63 ya je fara koyan alu wau alu an baki wau zal bara baguje alu lallan haƙuri, ya yi babbaku, ya yi farfaru, ya fara kaza har ya sauke Ƙur'ani, ya haɗa, ya iya hadisai, ya iya fiƙihu. Allah ya albarkaci wannan malami, Al'imam Ibn Khuwaiz Mandad, Allah ya gafarta mishi. To malam ya ci gaba da tattauna ainihin matsaloli har sai ya kawo ga halin da muke ciki a yau. Ya ce istahabba Malikun liman i'takafa al-ashr al-awakhir an yabita lailatal fitr fil masjidi hatta yaghduwa minhu ila al-musalla. Wannan 10 ta ƙarshen azumi, idan har za ka yi itikafi a cikinta, Imam Malik ya ce ya so ka yi haƙuri daren sallah ka kwana a masallaci, daga nan ka wuce filin idi. To in ya so daga filin idi sai ka dawo gida. Wa bihi qala Ahmad, haka al-Imamu Ahmad ya ainihin faɗi. Wa qala Shafi'i wal Auza'i, su Shafi'i da Auza'i ko suka ce yakhruju idza ghabati shams, suka ce ko da rana ta faɗi shikenan azumi ya ƙare, itikafi ma ya ƙare, sai ya fice shi. Amma dai abin da aka fi so shine ka bari ɗin ka kwana a cikin masallacin, saboda haka Annabi yake. Annabi yana kwana a wayi gari sai ya wuce filin idi, daga nan sai ya wuce gida. Ƙarshen tuka-tuka tik jama'a, Al-Imam Al-Qurtubi sai ya ce fa hadhihi jumalun kafiyatun min ahkami siyami wal itikafin la'iqa bil ayat. Kaji waɗannan hukunce-hukunce da muka kwana 3 muna karantawa? Ya ce suna daga cikin jimillar hukunce-hukuncen azumi da itikafi waɗanda suka dace a tattauna dangane da waɗannan ayoyi, fi ma liman iqtasara alaiha kifaya. Ya ce kuma ko da iya nan ka tsaya, ai ka samu ilimi. Yanzu jama'a ai mun kwashi karatu. Wallahu almuwaffiq lil hidaya, ya ce Allah shi ke datarwa, kuma Allah ya datar da mu zuwa ga shirya. Amma fa akwai sauran ɓalli kaɗan na ayar, shine mai tilka hududullah. Tilka hududullah ɗin nan gata nan, sai da ya ci mata ita ma kusan shafi ɗaya ya tattauna ta. Haka kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas. Sarki ya tabbata ga Allah. Waɗannan da kuka ji jama'a su ne dokokin Allah. Kuma kamar yadda kuka ji Allah ya yi bayani dalla-dalla ko abin da Allah yake yi kenan tunda Allah ke aiko da annaba, Allah bai taɓa aiko da annabi Kawai a zo a ce wa mutane ku bauta wa Allah ba, sai an nuna musu ya za su bauta wa Allah. Don haka yadda kuka ji wannan shari'a tamu take bin ɗaya bayan ɗaya, take bayani yaushe za a ɗauki azumi, ina falalar yin sahur, ina falalar buɗe baki, ina falalar ciyarwa, ina falalar kaza, menene hukuncin itikafi, yaya kaza. Haka tuntuni Allah ɗabi'a shi ce, haka ike wa bayin shi. Allah bai taɓa halittar wasu bayi ya bar su a cikin duhu ba. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Kowace al'umma sai da Allah ya aika mata da ɗan aiki. An fahimta jama'a? Shi yasa Allah ya samu hujja mai ƙarfi wajen hallakar da waɗanda duk suka kafirce mishi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Allah ya albarkace mu a cikin abubuwan da muka karanta a cikin waɗannan ayoyi. Za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma akan aya ta 188. Na'am, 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 na'am,
Wata ce ta zunci sa'atin.
Na'am.
Wannan ya zama dalili akan mutum zai iya gana da wani ba abin da wata haka da wani ba ne.
A wannan an dubi haƙƙi ne na iyali. Wata daga cikin matanka sai ta buƙatu, sai ta taho wurinka don ku wata tattaunawa. Shine Safiya ta zo ta ziyarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama da daddare. Da suka tattauna tsawon lokaci, sai ainihin ta tashi, sai ta ainihin taho, sai ya rako ta. Suna tahowa cikin masallaci, wasu samari guda biyu sai suka hangi Annabi ne haka da daddare da mace, sai suka ɗaga ƙafa, sai suka yi sauri. Sai manzo Allah ya ce, "Ala rislikum, ku saurara." Sai suka yi marmaza, sai suka ɓoye. Annabi ya je fito da su da suka ɓoye, ya ce, "Ku dube ta, innaha Safiyatu bint Huyay, mata ta ce Safiya yar Huyay." Sai suka ce, "Ai ya manzan Allah." Sai manzan Allah ya ce, "A'a, inna shaytana yajri min ibni adam majra dam." Shaytan na yawo a cikin jinin ɗan adam. Duk inda shaitan yake, duk inda jini yake yawo, shaitan yana iya shiga. Ma'anar wannan shine shaitan yana iya shiga cikin zuciyarka, wanda shine wuri mafi tsanani da jini ya dabdala, ya saka maka wani tunani kuma sai ka halaka. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Allah ya ce, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Na'am.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس، لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
To kamar yadda muka ce jama'a, zuwan Annabi Madina ke da wuya sai shari'o'i suka fara bayyana. Daga cikin shari'o'in nan sai aka ji wasu sababbi ne kar ba a taɓa jin su ba a wurin wasu annabawa da suka gabata. Daga cikin shari'o'in nan akwai gyaran barna da ta faru a cikin wasu dokoki da annabawa suka gabata. Sa'annan akwai kama karya da ta rinka faruwa saboda duniya ta daɗe ba annabawa cikinta. Saboda lokacin da Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, Allah bai sake aiko da annabi ba sai ran da Allah ya aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan tsawon lokaci an samu level of corruption within the religious personnel. Mutanen addini waɗanda ake cewa men of God, mutanen Allah, reverend fathers, pastors, reverend sisters da sauran rijaluddin waɗanda suke harka addini, an samu gurɓacewa a cikin al'amarinsu. Abin da zai tabbatar maka da wannan shine tarihin dattijo Salmanul Farisi. Salmanul Farisi mutumin ƙasar Farisa ne. Iyayen shi bautar wuta suke. Ran nan sai ya fito, uban shi ya aike shi, sai ya je wucewa sai ga wasu Kiristoci a cikin church sun kunna kyandir suna ibada. Da ya leƙo ya dube su, sai ya ga su waɗannan ba wutar ba kandir ɗin suke bautawa ba, bautar Allah suke, sai dai suna haskakuwa ne da kyandir ɗin. Sai ce, "Ina ganin waɗannan addininsu ya fi namu kyau." Ya tsaya ya lura da yadda suke abin da kyau.
Sai koma gida, sai uban ya ga ya daɗe bai zo ba. Ya ce, "Lafiya, Salmanu?" Sai ya ce, "Ai na je na ga Kiristoci ne suna ibada, baba, ina ganin addinin su ya fi namu kyau." Sai daka mai tsawa ya ce, "Kana da hankali kuwa? Addinin iyayenmu da kakanninmu zaka ce akwai wani addini wanda ya fi shi nagarta?" Salmanu ya ce, "Ni na gamsu da addinin nan nasu." To shikenan, sai uban ya firgita, sai kama shi, sai ya ɗaure shi. Salmanu ran nan sai tsinka wannan igiya da uban ya ɗaure shi, sai ya ainihin gudo waɗannan wurin Kiristoci. Sai ce amma fa shi ba zama yake so ya anan ba, so yake yi in an samu wasu waɗanda za su yi tafiya inda tushen wannan addini yake, to a tafi da shi can. Ina ne tushen addinin? Suka ce daga ƙasashen Sham, ƙasashen Syria. Su kuma suna ƙasar Farisa ne, wato Iran. Don haka aka sa rana, masu tafiya suka tafi da shi. Da masu tafiya suka tafi da shi can, a hanya sai suka ci amana shi kawai, sai suka sai da shi, sai suka saka shi cikin bauta. Wane tudu, wane gangare, haka a siye shi a kai shi wannan gari, a siye shi a kai shi wannan gari. Yana nan ko da kafin wannan lokacin sai da ya fada ya zauna a hannun wani reverend father. Suna nan suna bautar Allah. Wannan malami ya zo zai rasu, sai Salmanu ya ce, "Algafata malam, yanzu wani malami za ka haɗa ni da shi wanda zan bi addini na gaskiya na addinin Almasihu?" Sai ce mishi, "Akwai wani abokina da muka yi karatu a gari kaza, tafi ka je ka same shi." Da je same shi, sai ya ce, "Wane ne ya turo ni, ya ce kun yi karatu tare, ni ina son a ci gaba da koya min ibada ne." Ya ci gaba da koya mishi ibada. Wannan malami da ajali ya zo mishi, shi ma sai ya ce, "To Salmanu," ya ce, "E, to duniya fa ta zo ƙarshe, ba za ka sake samun wani malami kuma wanda yake mutumin kirki ba. Duk wanda za ka samu to gurɓatacce ne. Don haka zan tura ka wurin wani, ka yi taka tsantsan har Allah ya kawo annabin ƙarshen zamani ka bi." Da ya tafi ya je ya haɗu da wannan malami kuwa, sai ya sa ido, sai ya ga abin da wancan tsohon malamin shi ya gaya mai. Idan aka kawo zakka da sadaka da baiko cikin coci, sai malamin nan sai tattara wannan zakka da aka ce a raba wa talakawa, sai je sai samu wuri sai taskance ta. Bai taɓa ɗauka ya raba wa talakawa ba. Da tafiya ta tafiya, shi ma sai ya mutu. Sai ya ga jama'ar cocin suna tara kuɗi, ana gangan ko za a yi mishi hidima wajen binne shi. Sai ce, "Wannan malamin naku macuci ne, duk sadakar da kuke bayarwa baya raba wa talakawa, shi kuma baya ci. Ku zo ku gan da yake ɓoye ta." Da suka je suka ga tarin kuɗi, to sai suka ce sun fasa yi mishi hidimar binnewa mai kyau. Sai suka je sai suka ainihin sami ice, sai suka tsire shi, suka soka a duburar shi har ya fito cikin kwanyar shi. Suka je suka kafe ƙofar coci, suka ce wannan ya zama abin jan kunne ga duk wani wanda zai cuta da sunan addinin Allah. To yanzu al'amari ya tabbata kenan kamar yadda wancan tsohon malami ya gaya mai, ba zai sake yadda da wani malami ba kuma. Sai ya tuna cewa ai an karantar da shi cewa annabin da zai zo ƙarshen duniya zai bayyana ne a wani gari mai yawan dabinai, kuma shi annabin yana cin kyauta baya cin sadaka. Sannan shi annabin yana da wani tambari na annabta a saman kafaɗar shi, a daidai dokin wuyan shi. Don haka sai ta yamma neman ina ne gari mai yawan dabinai. Sai aka ce mishi birnin Yathriba, garin da aka sani da Madina a yanzu. Sai ya samu wasu fatake 'yan kasuwa, sai ya ce do Allah yana so su tafi da shi su kai shi wannan gari. Sai suka ce madalla. Su ne suna tahowa a hanya sai suka siyar da shi. To da suka sayar da shi, da Allah ya tashi taimaka shi, sai wani Bayahudi ya siye shi, mutumin birnin Madina. Da aka iso Madina, mai gidan shi ya nuna mishi cewa shi fa yanzu bawa ne. Salmanu sai ya natsu, ya karɓi kaddarar da Allah ya dora mai, amma sai ya godiya ga Allah domin Allah ya kawo shi garin da yake nema, sai dai kuma ya iso garin yana bawa. Sai ya natsu. Gari ya waye, aka tafi da shi, aka nuna mishi gonar dabino inda zai rinka hidima. Ran nan la'asar sakaliya ta yi, yana saman dabino yana sassabowa, mai gidan shi yana ƙasan bishiyar yana zaune, shi da ƙanwashi suna hira. Sai wani bawa ya sheko a guje, Ya zo ya faɗi gaban mai gidan shi ya ce, "Mai gida, eh, ka ji wani abun mamaki? Ga wani Baƙuraishe can daga Makka ya iso, ya ce wai shi Allah ne ya aiko shi, kuma saman bakwai ma tana magana da shi." Salmanul Farisi yana jin haka sai faɗo, sai ya ce wa bawa, "Me kace?" Sai mai gidan shi ya koɗa mai mari ya ce, "Kai kana bawa, ina ruwanka da wani Baƙuraishe? Hau sama aiki kawai, tafi ka je kai aiki." Ya koma ya je ci gaba da aiki, ya natsu. Da magariba ta sai je yanko dabino, sai ya zo inda Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Ya gaisuwa ga Annabi, sai miƙa Annabi ya ce, "Ga wannan sadaka ce." Sai koma gefe guda sai ya sa ido, sai ga Annabi ya tura sahabbai ya ce ku ci. Bai ci ko ƙwaya ɗaya ba. Sai Salmanu ya ce, "To na ga ɗaya." Kashe gari ya sake zuwa ya yanko dabino, ya sake kawo Annabi, ya zo ya ce, "To ga wannan kyauta ce." Sai ga Annabi ya tsinka ya ci, kuma ya ce musu su ci. Sai ya ce ya ga biyu. To sai Annabi shi da kanshi sai ya fahimci wannan mutum mai bincike ne. Wan kashe gari da ya zo ya ga yana rara gefe, sai Annabi ya buɗe mishi mayafin shi, sai ya ce, "Ka gani, akwai tambari wanda aka haifi Annabi da shi, amma bai bayyana ba sai da ya girma. Kamar stamp ne haka, an sa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." To yana gani sai ya musulunta. Da ya musulunta ya je gaya mai gidan shi, shi fa ya musulunta. Sai mai gidan ya fara azabtar da shi. A lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da kuɗi. Da Manzon Allah ya ga azaba ta wa Salmanu yawa, sai ya ce a tara kuɗi a je a fanso shi. Sai Abubakar ya ce a'a, a je a faɗi nawa ne kuɗin shi. Sai Abubakar ya biya. Shine Salmanu ya zama ɗa. To amma kuma baban shi kafiri ne, ba ma guje ne, mai bautar wuta ne. To sai aka zo ran nan aka zauna ana fariya, sai ni wane ɗan wane, jikan su wane, tattaɓa kunnen gidan wane. Salmanu da aka zo kan shi sai ya ce, "Abil islamu laisa li abin siwa." Ya ce, "Ni musulunci ne babana, bayan musulunci ba ni da wani uba." Shikenan, malaman tarihi har yau in za a rubuta sai dai a ce Salmanu ibnul Islam, Salmanul Khairi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Shi ne dattijan da ya girmi kowa a musulunci, saboda ku ji tsawon tafiyar da ya shawo. Ya rasu yana da shekara 270 a duniya. 270. Amma aka ce in ka kalle shi sai ka ga bai wuce ɗan shekara 50 ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. To Salmanu ya ga ire-iren waɗannan ɗabi'u waɗanda su suka fassara muku kafin zuwan Annabi kun ji yadda duniya ta gurɓace. Sannan ka shigo garin Makka, ga manyan limaman jahiliya nan su Abu Jahal, waɗanda wuni suke suna shan burkutu, idan yamma ta yi su koma suna caca suna ƙwado. Idan suka ga wani baƙauye ya shigo garin Makka da buhun shi, sai su sanya 'yan daba su je su kama shi, sai su ainihin yi mishi duka, sai su karɓe kuɗin, sai a zo sai a raba. Idan suka so su zira wani baƙauye, sai su ɗauki tsani sai su ajiye a jikin Ka'aba. Saboda rashin gaskiya, Ka'aba tana da ƙofa ɗaya a ƙasa ta dama, ɗaya a ƙasa a ɓangaren hagu, ka shiga ta nan ka fita ta nan. Amma sai suka toshe, sai suka yi ƙofa ɗaya a sama, kuma sai suka aje tsani a gefe. Idan baƙauye ya zo aikin hajji ko umara da wauta, in ya ga tsani sai ya leƙa, in ya leƙa sai ya dira, sai su janye tsanin, sai su ihu ɓarawo, sai a kama shi a bubbuge shi ya bar garin a guje, jakar shi sai a ɗauke sai a je a raba. Su abin da suke samun kuɗi kenan. Ko kun fahimta? To shine sai Allah yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku rinka cin dukiyar junanku a tsakaninku da barna, a ci riba, a ainihin sai karuwai a sanya su su rinka karuwanci na haya, a kafa gidajen giya a rinka caca da kwado da makamantansu. Allah yake cewa kar ku rinka yin haka. Wa tudlu biha ilal hukam, ku ɗauki wannan dukiya ku kai ta zuwa ga masu hukunci, lita'kulu fariqan min amwalin nasi, domin masu mulki su ɗaure muku gindi, ku ci wani yanki na daga cikin dukiyar mutane, bil ithmi, ku ci wannan dukiya ta hanyar saɓon Allah, wa antum ta'lamuna, a halin kun san yin haka ba daidai ba ne. Wannan aya da Allah Maɗaukakin Sarki wannan magana, jama'a, tare da cewa malamai sun kawo cewa ta sauka ne sakamakon rikicin wane da wane da wane ya soye wa wane murɗiya, Amma dai Qurtubi abin da yake cewa, alkhitabu bi hadhihi al-aya yatadammanu jami'a ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya tana magana da kowa ne cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ku rinka cin dukiyar tsakaninku da haramci. Kar ku rinka ɗaukar dukiya kuna kai wa masu mulki domin su ɗaure muku gindi akan wata ɓarna da kuka yi, a halin ku kun san haka ba daidai ba ne. Wal ma'ana, abinda ayat take nufi, la ta'kul, la ya'kul ba'dukum mala ba'din bighairi haqqin, kada wani ya ci dukiyar wani ba tare da haƙƙi ba. Fa yadkhulu fi hadha al-qimar, caca ta shigo ciki, caca haramun ce. Wal khida, haka nan 419, yaudara, ka damfari mutane. Wal ghusub, haka nan ƙwace ko fizge ko fince. Wa jahadul huquq, mutum na bin ka bashi kai musu, mutum ya baka ajiya kai jayayya, a yi yarjejeniya da kai wurin aiki ka ce ba haka aka yi ba. Amma la tatibu bihi nafsu maliki, da duk wata dukiya da zaka ci ba tare da farin rai na mai dukiyar ba. Duk wannan yana cikin abin da ayar ta haramta. A ƙarƙashin wannan sai malam ya ce, shari'a wa in tabat bihi nafsu malikihi. Akwai kuma dukiyar da kake ci, shi mai dukiyar ya halatta maka, amma kuma ita shari'a ba ta halatta maka ba. Kamar baghi, kamar kuɗin da ake baiwa mace a zina da ita ko karuwa. Yanzu wanda yake ɗiban wannan kuɗi yake ba karuwa, ai yana bata ne cikin farin rai da murna ko? To duk da haka haramun ne, saboda Allah ya hana karuwanci. Wa hulwanil kahin, da wanda yake ɗiban kuɗi yana ba ɗan duba ko ɗan tsubbu ko ɗan bori ko kuma mai gobe da nisa. Wa asmanil khumur, da kuɗin giya. Kaga duk mutumin da ya ɗauki kuɗi ya je sai giya, wal khinzir, da alade, wa ghairi zalika, da wani abu kamar kare ko makamantan haka. Waɗannan kuɗaɗen kana ɗauka ka bayar ne da kanka ka sai giya ko ka sai naman alade, amma haramun ne saboda Allah ya haramta giya kuma ya haramta naman alade. Wala yadkhulu fihi al-ghaban. Malam ya ce sai dai magudi fil bai, magudi a cikin ciniki, ma'a ma'arifatil ba'i bi haqiqati ma ba'a. Idan mai saye aka bayyana mai abin da aka siyar mishi din, to wannan dukiyar ba haramun bace. Ka gina sabon gida, kana shigowa sai ka ji an dalla maka mari, ka duba baka ga kowa ba, ka je ka kira malamai suka yi ta Ayatul Kursi suna tofi, kana dawowa sai ka sake jin an taɗiye ka. In ka sa gidan a kasuwa sai ka faɗa, sai ka ce amma akwai mutanen ɓoye a gidan kuma duka suke. E, to duk wanda ya sai gidan, to duk abin da ya same shi to ba haramun kai ba dan ka faɗa mishi. Babur ne gashi nan ya sha fenti, amma kuma kullum da safe baya tashi. Na haka sai ka bari sai 12 na rana ta yi, yayi zafi, sai ka kawo shi, bugu ɗaya sai ya tashi. Ha, adin mutane suna yin haka. Handset ba ta tashi in ta mutu, sai ka je ka cika cajinta, sai ka je ka sayarwa da mutum ita. Duk ran da ya kuskure ta running down, ta shanya cajin, ba za ta sake tashi ba. Duk waɗannan abubuwan haramun ne, amma in ka bayyana wa mutum ya ce ya ji ya gani, an fahimta jama'a? To shi kenan, a ƙarƙashin wannan kuma babu laifi. Sai ce li'annal ghabana ka annahu wahaba, domin irin wannan kamar kyauta ce. Mutumin da ka ɗauki tsohuwar mota ka bashi, ya kamata ya dawo ya ce maka, amma Alhaji, ashe mota tana wuya tashi da safe? A yo, ina ruwa na kuma, ba dai na haɗa ka da ita ba. Ko kun fahimta jama'a? To malamai suka bi suka tattauna waɗannan ainihin matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan malamai sun tattauna wata matsala mai matuƙar muhimmanci wadda sai mun zo kanta gobe za mu tashi insha Allah. Ita ce, so da dama mutane suna tunanin cewa idan na ci dukiyar wane ba shi da dalili, idan na ci dukiyar wane ko na murɗa dukiyar wane ba shi da wani dalili don ba a rubuta ba. Idan aka je wurin alkali ya kasa gabatar da dalilin shi, sai alkali ya bani gaskiya. So da dama mutane suna tunanin cewa yin haka babu komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa gargaɗin sahabbai, ya ce kar ku manta kuna kawo min ƙarace ƙarake.
Duk wanda ya kawo min ƙara sai na ɗauki gaskiya na bashi saboda ya iya daɗin baki fiye da wancan, ya sani da cewa shari'a ta bata halatta mai wannan abun ba. Da haka jama'a ku kiyaye, dan ka je kotu ka ɗauki lauya an murɗa filin wane ko gidan wane an baka, bai halatta gare ka ba, tunda kai ma ka san haramun ne. Wannan mas'ala tana da matuƙar muhimmanci, gobe za mu tattauna ta insha Allah. Masu tambayoyi su ƙara haƙuri insha Allahu ta'ala, tunda mun ƙarƙare waɗannan ayoyi masu yawan hukunce-hukunce. A gobe muna fatan mai karin kumallo da waɗannan tambayoyi ɗin. Ba a samu damar yin karatu ba yau da safe saboda na ga ana ruwan sama, iyakacin dalili kenan. Amma in Allah kai mu gobe da rai da lafiya za a yi insha Allah. Jama'a, 10 ta ƙarshen Ramadanu ta yi. Idan da baka dagewa to yanzu ka dage, a yi tukuru. Sai dai muna kira zuwa ga masu masallatai, ku ji tsoron Allah, kar ku rinka kunna wa musulmi lasifika da tsakar dare kuna hana su bacci. In kuka yi haka kun saba ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarni da shi. Annabi ya hana, saboda kai kana sallar dare ka ɗaga muryarka har ka hana wasu bacci, baka da hujjar cewa to ai sallah kake yi. A'a, su kuma suna yin bacci. Allah ne ya ce ka yi sallah ko? Su ma Allah ne ya ce su yi bacci. Saboda haka jama'a musulmi, in za ku yi sallar tahajjud ku rinka kashe lasifika ko kiran sallah ko assalatu ko kar ku yi duka, ku kashe kawai, ku je ku samu masallaci ku iku, ku je ku yi sallar ku ta tahajjud. A ji tsoron Allah game da wannan zahiran munkara ce. Amma ku karanta littafin Talbisu Iblis na Ibn al-Jauzi da littafin Fiqh Sunna mujalladi na farko, malaman sun kawo bayani akan haramcin ire-iren waɗannan ɗabi'un. Na haka jama'a, a yi ibada lafiya ba a cutar da kowa ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.